Gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ce zai yi sulhu da 'yan bindiga idan har suka ajiye makamansu. Gwamnan ya ce amma sai 'yan bindigar sun daina kashe mutane kuma sun ajiye makamansu, sannan za a iya yin sulhu da su. A hirarsa da BBC, Gwamnan Dauda ya bayyana cewa ba wai ba za a iya yin sulhu da 'yan bindigar ba ne, amma ko da za a yi sulhu da su, dole ne a yi gaskiya a kan lamarin. Akwai da yawa waɗanda aka cutar da su, wasu an kashe iyalansu, wasu matayensu, saboda haka sai an duba me za a yi masu, saboda sun rasa dukiyarsu, ba wai kullum a ringa fifita 'yan bindiga kawai ba. Gwamnan Dauda ya bayyana cewa suna samun nasara a yaƙin da suke da 'yan bindigar, inda a yanzu an kashe 'yan ta'adda fiye da 50 a ranar Juma'a a garin Tungar Fulani wajen Zurmi da Shinkafi. Akwai manya-manyan kacalloli da yanzu haka sun tafi lahira, waɗanda suke tare da Bello Turji, akwai Sani Mai Nasara, Sani Black, Kacalla Auta, Audu Gajere, Ɗan Kabiru Jangero, Ɗan Gajere da ma makusantansu, duk an hallaka su, a cewar Dauda Lawal. Gwamnan ya ce wannan nasarar da ake samu za a ci gaba da samunta har sai an kawo ƙarshen lamarin, ko dai su ajiye makamansu ko kuma mu ci gaba da farmakinsu. A baya dai gwamnan jihar Zamfaran Dauda Lawal Dare ya sha nanata cewar har abada ba zai yi sulhu da 'yan bindigan daji ba. Yayin zantawarsa da BBC, gwamnan ya ce ya ɗauki wannan matsaya ne ganin cewa a baya an sha yin sulhun da 'yan bindigar, amma ba sa mutunta alƙawuran da aka yi da su a baya. An yi sulhun nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma an kasa cimma abin da ake so a cimma, inji gwamnan. Duk da iƙirarin hukumomi na yaƙar 'yan bindigar a yankin arewa maso yammacin, kusan a kullum sai an kai hari, musamman a jihohin Zamfara, Katsina, Sokoto da Kaduna. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi da matsalar tsaro ta fi ƙamari a faɗin Najeriya, inda ɓarayin daji ke afkawa garuruwa da ƙauyuka da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa, ga kuma sacewa ko ƙwace amfanin gona da manoma suka shuka. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7 na dare domin jin cikakkun labaran Kunnen Kanawa.